Ya gida? Eh, mai gida na Allah lafiya lau. Na taho ne kuma zan duka jangul gurin ka, kuma ya gashi na ga za ka yi mazubi gaban ya.
Mugun bawa, mugun bawa da kaina.
Allah ya ƙara lafiya. Eh, ina daga gida ne a sawanya muna hira da ita, kawai sai na fito. Na duko jangul kuma dama wajen ka zan je a tana, kuma na ganka za ka tuntsire ka wuce.
Mugun bawa.
Sai mai gida.
Ina so in baka wani aiki. Amma ka je makaranta?
Ya mai gida, na yi karatu. Na yi nursery school, sannan na tutsa na je ne primary school, sannan na ƙara tutsa kuma na shiga secondary school. Karatun ai ba ban na baya ba, na ban na ɗan shiga daidai iyana.
Na yadda da kai, amma zan gwada ƙwaƙwalwarka, in gwada tunaninka. Ka san sai an yi lissafi ake ba mutum aiki.
Ba damuwa mai gida, dai irin aikin da za ka bani zan yi shi, sakamakon cewa a tana nake. Sai dai kawai ina so ka zama madubin ganina a cikin sabgogin da za mu zuba.
Me aka rubuta a nan?
Sai mai gida, nan congratulation aka rubuta.
Wannan harƙallolin namu a Legas suke, ka san mutanen mu suna can. Zan tura maka. Abin da nake so ka nutsu, ka sa ido.
Ba damuwa mai gida, ka daɗe kai lasting, kai shekaru irin na dabino, ya kai ɗan tafar mana kan ya je kan tatsanya. Sai kai da kalin majina a hauka kaza mai kawo uwar mutum ka zauna daidai, sai sama sai sa sai sa labo da sai sa sai sa insha Allah waƙa je waƙa zo waƙa dawo waƙa duko dan bar da rabbana.
Kai mugun bawa, in kana kirarin nan fasa min kai kake.
Awa mai gida, ai dole in maka, wa nake da shi, waye gata na, wa na sani. To ni kuma in mun gama wannan harƙallar fita ta fa, ko sai mun gama ko kwasi yanzu zaka duka mun sabgogin?
Gogin naka kada ka ji matsala, ana gama zan sauke ma, ni a bankar nake.
Ba damuwa mai gida, ka daɗe kai last. Ba damuwa mai gida.
Mugun bawa.
Allah ya ƙara lafiya.
Mugun bawa.
Ka daɗe kai lasting. Sai mai gida, bari in yi jango.
Nafisa, ki sauri mana. Haba.
Ah, salamu alaikum yan mata. Lafiya na ganki a nan ke kaɗai?
Lafiya.
To ai na ga ke kalar tamu ce. Ki fita, mai gida yana can yana jira.
Wace irin fita?
A ba ya kamata a ce kin fita mana.
Ban gane irin taku ba.
Mu je, mai gida yana can yana jira, ki fita mana. Bari mu dan.
Kai, me haɗa ka da wannan?
Yan uwata ce ta bar gida kuma yanzu zan mai da ita.
Ke, kin san sa?
Ni ban ma san shi ba fa. Biyo ne da gudu fa da iskanci ya neme ni da ƙawata ne ma tana can tana fitsari. Ni ban san shi ba, ban taɓa ganin shi ba.
Shari zaki mu?
Shut up your mouth!
Kafata! Oh! Kafata!
Kina ji? So sorry da Allah. Ki haƙuri, kin ji?
To na gode.
Ki haƙuri. Irin su ɓata gari ne.
To na gode.
Ya bari in baki takalmi.
Na gode.
Yana ji? Ki fita nan za ta fitar da ke a titi. Eh, je ki.
Na gode.
Yawa.
Na gode.
Kai, Ko ma yaya ne, ai babu yanda ya kamata in bari ya cuci ni. Kuma gaskiya ban ga mai hana nan aiwatar da abin da na yi niyya ba. Wallahi, wallahi ba zan taɓa yadda in yi abin da za a cuce ni ba. Kai, ta lallai akwai rainin wayo a sabgan nan. Waya ta yake cewa ma in bari sai na dawo daga tafiyar. Kai, ka je mu da mutumin nan. Waya ta yake cewa in bari yana dawo sannan zai bani nawa kasafin. Kaga ya zama to lalle lalle a cikin harkan ma akwai rainin wayo a ciki, akwai zalunci. Ni ba gaskiyar magana ina ji a jikina babu alamun gaskiya a tattare da mai gida wallahi. Kuma ma abin da zai ƙara ɗaure min kai, mutumin da baya iya bani kuɗi in ci abinci a mazauninsa na mai gidana, a mazauninsa na mai gidana. Lallai lallai ni da mai gida dole sai dai mu zubabin ƙwarya, amma kuma ba zan iya yin wannan aikin ba. Ba damuwa, zan yi wannan aikin, shine zai zamanto na farko kuma shine na ƙarshe, saboda in samo wa kaina 'yanci. Kuma da yau ba zan ƙara karɓar komai daga gare shi ba da sunan aiki ko harƙalla. Kuma ba zan taɓa aiwatarwa ba sai na san da sahihin zance, kuma har sai an bani rabin abin da za a bani sannan zan yi aikin. Wannan shine tsari na, kuma zan tabbatar masa da cewar mugun bawa baya magana biyu, muddin ya faɗa sai ya cika, kuma baya jin tsoro ko shakkar kowa a cikin ƙasar nan.
Mugun bawa, mugun bawa. Hey, hey, hey. Mugun bawa, mugun bawa, mugun bawa, mugun bawa, mugun bawa, mugun bawa, mara tausayi, mara imani. Hey, hey, mugun bawa. Hey, ɗabi'unsa dukkanin su kwai muni.
Ai, mai gida. Hello, mai gida.
Kai, wai har yau ba za ka bar wannan kazan ba, ko na tarkonta ya kama ka ne?
A'a, a'a mai gida. In Allah ya so ya yadda, nan da awa 5 da yaddar mai duka zan kawo ma kyakkyawan labari.
Ka kula sosai, kada ka ji ka sa hannunka a ramin da za ka daina amfani da shi ko kuma ka daina moruwa.
A to ba damuwa mai gida. In Allah ya yadda zan tabbatar maka da cewa na cika abin da na faɗa.
Mugun bawa, mugun bawa, mugun bawa, mugun bawa, mugun bawa, mugun bawa, mara tausayi, mara imani.
Kai, ka yi shiru baka ce komai ba. Ka san da cewa gobe ne za ka kawo kuɗin nan? Gobe ne za ka kawo kuɗin nan 150,000. Ka san kuɗin nan da yawa, 150,000. Lallai gobe ne za ka kawo 150,000 ɗin nan. Lallai ka shiga taitayinka. Ka san ni da kai ba na son a samu wata matsala. Ni akan kuɗi ko menene zan iya maka. Kai ka san in na ji ƙanshin kuɗi sai na mallake su, hankali na ke kwantawa. In kuma ba haka ba, kowane ne nake tare da shi sai na mai abin da zuciyata take rayawa don in mallaki kuɗin. Hatta ƙanshin su ma shi ke faranta min rai.
Ba damuwa mai gida, in Allah ya so ya yadda gobe kamar yanzu zan kawo maka kuɗaɗenka. Daidai daga cikin kwanakin da ka bani an cinye kwana 2, sauran kwana 1. Da yaddar mai duka ba zan baka kunya ba, zan haɗo kuɗaɗenka complete, zan zo zan kawo maka su.
Kai, wannan kuma ruwanka. Da yardar Ubangiji gobe ka kawo min kuɗina. Wannan kai ta shafa ba ni ba. Ni dai sai ka kawo min kuɗina.
Mai gida, bai kamata a ce kamar yadda muke da kai ina maka magana cikin farantawa da girmamawa da jin daɗi ba. Ni ka min high talk, ba na jin daɗin irin maganganun da suke fitowa daga bakinka kai tsaye kawai, sakamakon cewar ni ina girmama ka, ina baka girma. Bai kamata a ce ka neman irin wannan maganganun ba, gaskiyar magana.
Kai, ni ba sa'anka ba ne ba. Ka kula, ka je ka yi bincike a kaina, ka san tarihina. Lallai gobe ne last day da na baka.
Kuma lallai ne sai ka kawo kuɗin nan. Ka je ka yi bincike a kaina, kuma lallai ka je ka ƙaro karatu. Ka san mu muke koya ma.
Babu damuwa mai gida, in Allah ya so ya yadda, kamar yadda ka faɗa zan kawo ma kuɗaɗen ka, ba za a samu matsala ba. Amma ina so mai gida ka ɗan sani, karatu karatu ne, kuma ƙwaƙwalwa ƙwaƙwalwa ce. Wani yana karatu domin ya cuci wani, wani yana karatu domin ya faranta wasu, wani kuma yana karatu domin ya yi zalunci ga al'umma, wani kuma yana karatu domin ya ɗaukaka dubunnan mutane a cikin society. So abin da nake so, kar ka damu, zan kawo maka kuɗaɗen ka in dai kuɗaɗe ne. Na barka lafiya.
Ni za ka gaya wa karatu? Ni nake gaya ma karatu, na fi ka lissafi, ni na koya ma, ni na sa kai. Duk abin da ke ni ne ƙwaƙwalwa ta ci. Ni rashin mutunci gaba na bashi ba baya ba.
Mugun bawa ne, shi mugun bawa ne.
Kowa ya kwan lafiya shi ya so.
Shi mai gida da rabbana.
Rabbana ba wahala.
Oh, mai gida.
Me ya haɗa ka da yalo haka cin masa?
A'a mai gida, wani abun aka gaya ma.
Kai, dan na isa da kai ne shi isa aka gaya mu. Ina magana kana magana.
Mai gida, nan akwai wani Ibrahim na bayan unguwa, kwanar gidan na Barira. Shi yalo suka ja zuga, sun kai su 15. Kawai suka fita, da suka je da suka ci wayoyi kamar guda 15 a gurin. Daga ciki har da ƙanin babun.
Shi ne suka zo suka gaya mun haka? Kuma ga abin da ya faru?
Wallahi mai gida, abin da ya faru kenan. Kaga kuma haka ai ba yi ba ne, ba su yi wa kansu adalci.
Ina gaya maka, duk abin da za ka yi ka bari a rubuta maka kamun ka aiwatar da shi, tunda na san kana da lissafi, amma sai an lissafa ma kamun ka zama ka aiwatar da shi. Da ka yau ka ƙara wannan abun.
Ba damuwa mai gida, ka san ni ba na son fushinka ko ɓacin ranka, saboda duk wani abin da zai faranta ma a rayuwar duniya shi nake yi. Da rabban.
Ba wahala, ka kula da ƙusoshin nan ba don a yi rauni ba. Na san in ka fita aikinka kana aiwatar da shi inda ake so. Ka gani?
Ba damuwa mai gida, zan kula, zan ta ne in Allah ya so ya yarda. Sanin kanka ne mai gida, ka san da cewar in Allah ya so ya yarda rafta ta ba za ta samu matsala ba, saboda ko da ruwa ya zo da iska ba zai taɓa jijjige ta ba da yaddar mai duka. Saboda ni ba na son ɓacin ranka kwata-kwata, amma akwai abin da yake zo min anyhow, saboda ka san ina da cutar ɓacin rai.
Ni kuma ina da cutar rashin mutunci.
Shi mai gida, sarara.
Ko ga sha uwar yaro za ta ci.
Dole dan baban yaro ya aka ne.
Normal. Kuɗin nan sun samu, amma 20,000 ce kyankyan ta samu gaskiya.
Kamar ya wani maganar 20,000? 40,000 za ka bani, kana mun wani maganar 20,000? Ko ni gaja ne ko ban da lissafi ne? Ya gaje min irin wannan? Ka baza abin da mai gida ya gaya mu, halle lalle in ka masa kuɗaɗen sa. Ya gaje so in mai? Ni na bawa kaya, shi ya baka kaya. Da muka je wajen sa da kai ta yake cewa ni ya bawa kaya, kai bai san kaya a hannunka ba. Ya za ka zo ka ringa mai irin wannan kimancin? To na rantse da Asamadu, na rantse da sarkin da ya busan numfashi, lalle lalle ka haɗo kuɗaɗen nan. 24 hours na baka. Na rantse da girman Allah, in dai har ba ka kuɗaɗen nan ba, duk abin da mai gida mun idan ba yana zo na ma irinsa ba, Allah ya tsina wallahi.
Eh, 20,000 ce da ni. Amma
Kadalla, ni duk ba na son wani dogon turancin ka. Me ya ga mu? Ko kuɗaɗen nan za ka haɗo ka mu, ka tsaya kana mun wani gajanci. Kai banda ma muna tare da kai, dan amana ta ne kai. Idan ba na ci amanar ka ba, Allah ya tsina.
Mare nasara.
Mara tausayi, mara imani. Hey, hey, mugun bawa. Ɗabi'unsa dukkanin su.
Khalifa, da Allah me ke faruwa da kai?
Na ga ka zauna ka yi tagumi kamar wanda aka aiko da saƙon mutuwa. Ka sani fa ko a addini Musulunci yin tagumi ba shi da kyau. Da Allah ka faɗa min me ke faruwa da kai.
Kamal, baba mu ce ta aike da naira 6,000. Na yi mata cefane, daga nan kuma in siyo mata kayan abinci. Sai kuɗin suka zube, kuma ta faɗa min su kaɗai ne abin da suka rage mata. Shine hankali na ya matuƙar tashi. Na ji duniyar nan tamkar a lahira nake, kuma gashi ban san yadda zan yi ba. Hatta abincin rana ma da wannan kuɗin mahaifiyata ta dogara. Ubangiji na, na tuba, ka bullo min da wata mafita don warware matsalar nan.
Subhanallahi. Kaga ko ni kaina ban kwana da ko sisi ba. Na so a ce ina da kuɗi, saboda mahaifiyarka kaga mahaifiyata ce, amma babu komai. Akwai Allah, na san akwai abin da yake nufi da ku har ya jarabce ku da wannan abu, kuma da yardarsa za ku samu mafita a cikin ƙanƙanin lokaci. Kar ka damu.
Na gode sosai Kamal, Ubangiji ya karɓi addu'arka. Allah ka bani ikon cin jarabawar da ka jarabce ni da ita.
Amin summa.
Kai, kaga yaron da na jima ina nema yana ta bi min yanyana yana shinshina ta.
Sa'ai ma mai gida, faɗa taka cikawa ta.
Mahaukansa. Kai, dama an ce rana dubu ta ɓarawo, rana ɗaya ta mai kaya. Ka gane? Wani nan ma zan ja maka kunni. Kai ne ka bi yanyana ta, kana ƙaunarta, kana santa, bi ma'ana za ka aure ta. Na taɓa haɗuwa da kai so ɗaya a kwanan hayin gidan na Barira. Kake gaya mini cewar da Allah tambaya kake da ita, ko Allah ya sa na sani. Na nuna maka unguwar, na kwatanta maka kaje, a sai gidan saboda ruwata kaje ban sani ba. Kai ka je za ka ci amana ta ko? Zan ja maka kunni. Wannan shine na farko, wannan shine na ƙarshe, saboda ni ban wani waɗa da kai ba. Abin da nake so ka fahimta shine dai ran da na ƙara ganin ka da yanyana ta, idan ba sai na cire ma kunne ba, banza kawai.
Gaskiya malam, ni ban gane yaren da kake yi ba. Kamun Hausan yadda zan gane. Wace budurwanka? Haba malam, dan Allah, ni ban bin wata budurwanka.
Ok. Yanzu zan maka da yaren da za ka fahimce ni. Ka gane? Tunda haka ka ce, na ga baka fahimta wannan yaren da nake. Da na baka wannan za ka iya fahimta. Ka gane?
Kai, ina ka bar kunyan taka? Mai gida na magana kana magana. Kuma ka sani, in ka sake kula yanyanarsa, sai na tura ka yanda ragunan suna in su je ba sa dawowa. Sai Allah wuri.
Gaskiya dole in ɗau babban mataki akan abin da cuci ta wa yaro na. Wai ma me yasa ban kai yarinyar nan ƙasa ba, kuma fa da ita muka gamaran nan a hanya kaga. Ko da yake bai kamata in kashe cucin ba saboda shi ma ba mutuwa ya ba. Amma yarinyar nan mahaukaciya ce. Akan kuɗi sai ta mai irin wannan hukuncin. Ban da wani zaɓi face abin da zuciyata ta yanke. Kowa yana bani umarninsa, wannan karan bajin umarni sai dai a raba hanya, saboda ni ɗin taimaka musu nake. In ba ni ba za su iya tunkara yarinyar nan cuce ba. Dole na yi amfani da ƙarfina da kuma ƙarfin ikon da Ubangiji Subhanahu wata'ala ya mun. Dole in je don samun babban mafita. No way no wonder, in ji Bature. No going back.
Gaskiya bana jin daɗin abubuwan da kake aikatawa, duk da na san ba ka yi aikata wani abu face an taɓa ka.
Gaskiya ne mai gida, ba na jin tsoro ko shakkar wa'inda duk suka ci zarafin ɗan adam a kowane lokaci.
Ka ji tsoron wuta ba don za ta ƙona ka ba, sai dai gudun raɗaɗinta ko azabarta.
Sanin kanka ne mai gida, ka sani ni daman ai ba matsoraci ba ne.
Saboda na san yadda zan yi farautar da zan ci abinci. Abincin da nake buƙata kuma a duk lokacin da nake so. Kuma ka sani mai gida, ba na jin tsoron ko shakkar tunkara abokin gabana a duk halin da nake ciki.
Duk da ina son ka, ni mai gidanka ne, kuma ba na yaro matsoraci. Na yarda da kai. Ba na zama da munafiki, ba na zama da maci amana, ba na zama da wanda yake aikata aiki ba daidai ba. Na yi maka ka san irin dabbar da za ka kula wajen farauta, ka san makamin da za ka yi amfani da shi wajen farauta.
Babu damuwa mai gida, ina godiya sosai. Sha zaman ka ka huta, kai last. Ka zuba.
Akabta.
Assalamu alaikum masoya maza da mata, manya da yara. Bayan tsawon lokuta da suka shuɗe, kuna sauraron waƙoƙi a cikin harshen Hausa. Ga zamani ya ɗauko abokin tafiya, zaƙaƙuri, jajirtacce kuma ɗan gwagwarmaya a cikin mawaƙan Hausa, Sabi'u SB.
Na yi nisa na kai makura a ƙarshen lissafi. Komai suke so su kira na akan ki ne ba na haufi. Kin kafa tarihi a cikin rayuwa ta tamkar littafi.
Sabiu SB ya ƙware wajen zabgo muku waƙoƙi cikin salo-salo.
Kai so sunansa ba wake a gare ni sarauniya ce. So ki hau bisa kan doki duk makiyanki na sasu su kauce. Raina fansa a sanki zantar ko darin.
Sabiu SB ɗauke da gundumurkin kundi mai suna ‘Yar Lele.
Yar lela za na kira ta, jaruma cikin mata, yar auta. Samun tana cika buri ko biyo ni zan ba ku bayaninta. Ni matsayin ta gare ni bai misaltuwa sai dai na kimanta. Gare ni ta riƙe sirri ta tsayin da ka bata.
Ya fa ƙware wajen zabgo muku waƙoƙin soyayya da kalamansa domin sace zuciyoyin masoya biyu, faɗakarwa, wa'azantarwa, nishaɗantarwa. Bari dai in muku ɗanɗana haukaci. Ku saurari waƙa mai suna Ra'ayi.
So za ya hallaka mini rai da kiyar da ke da ke kudiri. In sace zuciya da kalami kiyar da ke da ke ra'ayi.
So za ya hallaka mini rai na kayar da kai na ke kudiri. Ka sace zuciya da kalami kayar da kai na ke.
Ga kuma waƙar Silar Gamo.
Na baki sirrin ruhi.
Na ɗauki haske daga kai so ne.
Ki gaskata su ne silar gamo, da ni da ke shi za mu bayyana.
Ka gaskata so ne silar gamo, da ni da kai shi za mu bayyana.
Ya kuma santalo muku waƙar Ke Ce Ta Farko.
Ke ce ta farko a gare ni wacce zan yi misali, kin gyara komai samin ki yanzu na cika buri.
A fannin faɗakarwa ya yi kira kan masu shaye-shaye.
Ban ga mai kamura ba, shaye-shaye in kayi zai fi kyau ka bar muguwar ɗabi'a domin ka amfani lokaci.
Ku saurari waƙar So.
Shi so baya yiwuwa idan babu masoyi, baya bambance gwani ne kai ko kuma makoyi. Shi ne zai mai da makiyanka ya zama masoyi, ta jin daɗi kamar ba za ku rabe.
Farin wata sha kallo, tozali adon 'yan mata, ɗan boshiya kafi ƙarfin wawa, muricin kan dutse baka fito ba sai da ka shirya. Har da yabo da ya yi wa fiyayyen halitta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, baban su Fatima, Allahu akbar.
Cikar matsayi annabi da amintacce, annabi farko a halittu ya sidi nagartacce, annabi sarkin kyauta, annabi da wadatacce, annabi ya rasulullah ga sabi Jalabi na haye shari na cikin duniya.
Domin samun wannan katafaren gundumurkin kundi, kai tsaye tafi Sabiu SB
TV YouTube channel.
Ko kuma ta nambar waya kamar haka: 08060301995. Kada dai ku manta da sunan katafaren albam ɗinmu, 'Yar Lele.
Na zama bani da kalmar ambato da ya wuce na yabe ta. Ko da cikin duka taron 'yan